Mai ɗakin gwamnan jihar Katsina mai kula da shiyyar Daura ta ba da tallafin kayan abinci ga mata a ƙaramar hukumar Kankiya. A ranar Lahadi 17 ga watan Huɗu shekara ta 2022 aka ƙaddamar da gudanar da rabon kayan da mai ɗakin gwamnan Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari ta bada a ƙaramar hukumar Kankiya. Kayan tallafin da aka raba sun haɗa da shinkafa, gero da kuma shuga. Da take gabatar da jawabin ta yayin ƙaddamar da rabon tallafin, Hajiya Zakiya Aminu Bello Masari, wadda ta samu wakilcin Hajiya Lauratu Bature, ta ce mun zo ne kamar yadda muka saba duk shekara domin bayar da kayan azumi ga al'umma, kuma wannan shine karo na bakwai da muka zo domin yin wannan abin alkhairi.
Wannan dai ba wani sabon abu ne ba wanda aka ce ba a taɓa yi ba. Abu ne wanda tun da Allah ya sa mai gidanta ya hau gwamnati, duk shekara tana bin kowace ƙaramar hukuma tana ba da tallafi daidai gwargwadonta. Wanda ina ga in ba mance ba ko ban yi ƙarya ba, wannan karo ne na bakwai ko na takwas da take zuwa ƙaramar hukumar Kankiya tana ba da tallafin sukari da gero da shinkafa ga matan ƙaramar hukumar Kankiya. Ba ma ƙaramar hukumar Kankiya ba, duka Daura Zone, ba ƙaramar hukumar da ba a kai wannan tallafi. To shine yanzu ma ta kawo, ta ce ga yana a kawo maku, a kuma yi maku godiya da haɗin kai da kuke ba wannan jam'iyya mai albarka, cewa ta ji daɗi, ta ji daɗi, ta gode.
Da take tofa albarkacin bakinta, shugabar mata ta jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Kankiya, Hajiya Aisha Mai Gadaje, ta yi godiya ga wannan abin alkhairi da mai ɗakin gwamnan ke yi, ta kuma yi addu'o'in samun zaman lafiya ga jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. Taron ya samu halartar daraktan walwala da jin daɗi na ƙaramar hukumar Kankiya, shugabannin mata na mazaɓun ƙaramar hukumar Kankiya da sauran masu ruwa da tsaki. Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.